Yanzu za a ga daga cikin matsalolin da muke fama da shi, shi yasa muna magana da ɗaya daga cikin malamai na Kano ɗazu, ya ce da za a dawo mutane su ji tsoron Allah, mutane su ji tsoron Allah su dawo a zo a raya ayyukan jin kai a cikinmu, ɗaukan nauyin marayu, ɗaukan nauyin gajiyayyu da suke cikin halin kaka na kaye. Na rantse da Allah, matsalolin da ke damun ƙasar nan zaka neme ta karasa wujin lokaci, zaka neme ta karasa. Amma ka san ai Allah da kansa yake cewa irhamu me man fil ardi, sai ce me yarhamukum man fis sama. Ku tausaya man na ƙasa da ku, sai Allah ya tausaya muku. Idan babu tausayin kuma Allah zai tausaya? Tunda mun cire jin kanmu kan marayu da gajiyayyu, kowa ya koma ya rungume sai wanda ka sani ko sai wanda kake da shi alaka da shi kud da kud. Amma ba dai ka ga mutum cikin matsala ka taimake shi ba, a'a, sai ma dai ka ƙara tura shi cikin matsala. To shi yasa Allah ya cire rahama tsakaninmu, ya ɗauke jin kansa, ya ban mu cikin musifa.
Malam, ai babban matsala abin ya taho daga sama, gurin masu ƙarfi yake fara.
Eh? Yanzu kaga duk wata matsaloli, yanzu akwai wanda zaka samu in an ba da a tallafan su kuma sai su murɗe.
Tallafa sai masu ƙarfi su fara da
Yanzu nan ba kwanan nan shugaban ƙasa ya ce a fitar da abinci ba a raba. To ni tun da aka fitar da abincin a raba buhunan shinkafa, to ni na ɓangaren mutum ɗaya na ji labari, na ɓangaren Pantami, shine wanda ya je jihar Gombe ya raba buhu wajen 8,000. Kuma da wanda aka ba mawa an ce ka je ka ba ma mutane wa 50, shikenan kawai zai je ya nemi danginsa, zai biya raba musu, ko kuma ya je tara buhu ɗaya biyu zuwa uku zuwa biyar a gidansa, wadda saboda dai wai shi ma dai kai talauci. Tsakaninka da Allah akwai imani? Kana da buhu 5 a cikin gidanka na abinci, makwabcinka ko rabin buhu bai da shi, akwai imani a nan? Ai ba imani. Babu. Annabi ya ce bai yi imani ba da Allah da ranar ƙarshe wanda zai kwana cikinsa a cikin makwabcinsa yana kwana da yunwa. Annabi ya ce babu imani a ran wannan mutumin. Amma nawa za ka lissafa wanda su ɗin cikinsu zai cika, makwabtansu kwana da yunwa? Wallahi wani ma yana fahimtar cewa kana cikin matsala, amma ba zai taimaka maka ba. Amma wai yana jira wai sai ka zo ka roƙe shi, ya ce ai ya cire girman kai. Wai girman kai yake kallon ka da shi, bai san cewa kana'a ba ne. Dan Allah ya ce lisa'ili wal mahrum, ku ba ma wanda ya roƙa da wanda ba bai roƙa ba. Da ko wanda yana ganin kaskanci ne ya zo roƙa, bai kamata ya zubar da mutuncinsa ba. Wanda ya kame bai roƙa ba, Allah ya ce ku bashi. Kun fahimci yana cikin matsala. Amma sai ka zo ka tadda babu jin kannan. Mutum zai mutu ya bai 'ya'ya within unguwansu, ya bai yara 5 zuwa 6 ko 7, kai yara ma biyu in ka bari ba ya iya ɗaukar nauyin karatunsu. Haka za ga yaran nan sai ta wata gaririya a titi, ba wanda zai tunanin cewa a'a, wannan fa makwabcinmu ne ya mutu ya bai 'ya'ya, bari mu zo mu yi karo karo mu sa yaran nan a makaranta. Dan Allah in an sa yaran nan a makaranta, in sun zama wani abu nan gaba, ba za su amfane mu ba? Amma za ka ga haka za a bar su su ta yawo a titi, ba abin da ya dame su. Amma ko kun kai yaran ku makaranta, amma ko ku manta yaran nan da kuka kai su makaranta, in sun zama 'yan ta'adda ai ba za su bar ku zauna lafiya a unguwan ba. Amma idan kun amfanar da su fa, za ku ci moriyansu. In sun taso za su gane cewa jin kai ne ya kai su wannan, su ma dole su ji kan wasu. Amma zo ka zo ka tadda yanzu nan marayu nawa ne ka sani a unguwan da aka mutu aka bar su, wanda 'yan uwan da abokan sun kasa ɗaukar nauyinsu su yi karatu, sai dai yaro ya ta buga buga, ƙarshe yaro ya koma harkar shaye-shaye, ƙarshe shi kenan. Kuma kakka manta kai ma fa za ka mutu ka bari. Kuma irin yadda kai ɗin nan baka so a kai ma a maka. Haka rayuwa yake. To saboda haka wannan mataki da annabi ya ce a kula da marayu, ku shafi kan marayu, ku ji kansu, ma'ana ku tausasa musu, ku rungume su, ku kula da rayuwarsu, sai Allah ya jibinci lamarinku, ya buɗa muku, ya kula da naku. Amma sai ka ga kowa ya kama nashi ya riƙe shi, nashi shine nashi. Kuma wallahi daga cikin ukubar da Allah yake mana shine naman da muka riƙe sai Allah ya haramta mana jin kansu. Ba haka ba ne? Nakan da ka haifa sai ka zo ka gama kashe mishi kuɗi, ka gama mishi gata, amma daga ƙarshe wallahi mas'ala za ta zo, na rantse da Allah ba shi baka.
Sai ya ga dama zai taimake ka. Me aka yi kenan? Wanda ka ƙi tarba ɗin su ne kuma za su zo kuma su iya taimakon ka. Yasa duk a riƙa dubawa, hatta 'ya'yan da aka baka da tabbacin cewa za su ji kanka. Baka da tabbaci. Allah ta'ala ya ba mu iko. Masu arzikin mu suna nan ko ta ko ina, sai in an zo biki da ƙarya a zo a ta shiririta da iskanci. Amma ba za ka taɓa ganin albarkan dukiyan kan talakawa da marayu ba. Ko kuwa? Allah ya kiyaye, Allah ya shirya da mu, Allah ya ba mu daman wato kulawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.